Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Akwai wata baiwa Allah da Hadiza Gabon ta yi program da ita a Gaban Room da take a YouTube. Tsohuwar 'yar Kannywood ce, 'yar fim, Ummi Nuhu. Ta yi tashe sosai saboda yaya ta ce ta girme ni. Wani yaro ya ɗanye shaka, muna yara su ne manya-manyan jarumai. Su suke tashi, ina jin an yi lokacin ma da ba mai kyanta ma, ina jin ba mai dirinta. Amma sai muka ganta a satin nan tana program da Hadiza Gabon cikin hawaye da kuka, tana cewa an daina yi da ita, ba a sata, ko ta je ma gurin a sata a fim din yanzu ba a sata. Ta ce saboda wani kuskure da taɓa yi a baya. Ba damuwa ta shine meye kuskuren da ta yi a bayan ba, Allah ya yafe mata. Amma damuwa shine yanzu yau wa'azi a cikin Gaban Room, an yi wa'azi a wannan satin, domin wannan kalmar wa'azi ce. Ta ce saboda wani kuskure da na yi a baya, watakila shekaru da yawa ba watanni ba, amma har yanzu kuskuren yana binta, tana girba. Watakila fa kuskuren ɗaya ne, ina ga wacce take yi kullum kuskuren. Sannan Ummi Nuhu da ire-irenta ta sani ba wai kuskure ne kaɗai zai sa ki disashe ba, ko baki kuskure ba, in dai harka ce ta banza ta iska, dole sai ta daina yi da kai. Harka ta arziki da Allah ya amince da ita, babu shubha a cikinta, ta lada, kamar da'awa, kamar neman yadda za a rufa wa kai asiri, shine idan Ubangiji ya kaddara jarabawa ba ta shigo ba, har abada har ka mutu ba za a daina da kai ba, ko ka mutu sai an yi zancen ka, musamman harkar da'awa, harkar addini. Amma harkar da take da alaka da shubha, ko ba a ce haramun ba ne kai tsaye, in dai akwai tuhumar haramci a cikinta, to ko kina da kuskure da kika yi a baya, Ummi Nuhu, ko baki da shi, za a waye gari an daina da ke. Da na ganta, baiwa Allah ta ma fara tsufa, da kanta ta faɗa, ta ce shekaru kuma sun ja, kan mutane su ce na tsufar da ita. Da kanta ta faɗa a cikin program, ta ce shekaru sun tafi. Me take nufi? Girma ya fara bayyana. Sai Gaban ta tambayi ta, kin taɓa yin aure? Ta ce har yanzu ban taɓa aure ba, sai dai Allah ya kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ina magana da Ummi Nuhu, amma ke da kike tashe a Kannywood a yanzu, ku da kuke tashe a Kannywood a yanzu, wani wa'azi kuka ɗauka a cikin maganganunta? Ashe da za ki yi wa kanki kiyamar laili, sai ki amfani da wannan tashen da kike yi kawai sai ki aure. Domin wacce take yin tashe a Kannywood yanzu, za ka samu in za ta yi aure tana da zaɓi ma, sai ta zaɓi irin mijin da take so. Saboda akwai attajirai masu kuɗi, manyan mutane, 'ya'yan iska, waɗanda su abin da zai sa su fito da kuɗi sai in da ƙarfin sai kare su aure ki, shine su ga kina wani tashe a media ko a fim. Amma tarbiyyar gidanku da kamewarku a unguwarku ba kowa ne ya san ki ba, saboda kamun kai ba za su kashe dukiya, sai dai ba za su iya auren irin wannan ba. To wa za a ce sun aura a matsayinsu na alhajiwa ne? Aikin a ce wancan ɗin nan mai tashi suka aura. Kamar wata 'yar jarida da take ta trending a satin nan, wata 'yar jarida take ta trending a satin nan, mutane suke ta fasin ɗinta da hotonta, suna cewa tana da kyau kaza da yauransu, tana karanta labarai, ba ta na faɗi suna ba. To a yanzu wannan tashin da take yi, da za ta shiryawa aure yanzu, za ka yi mamakin mutanen da za su fito neman aurenta, wanda da ba ta wannan tashin ko ta fi haka kyau ba za su fito ba. Eh, ai akwai 'ya'yan iska masu kuɗi waɗanda su kawai abin da za su iya su ɗebo kuɗinsu su auri mace ba tsabar nutsuwa, tarbiyya, ilimin addini, katon a'a, ya za a samu wata mai shahara mai suna. To waɗannan 'yan fim ɗin da suke tashe a yau, da za su koma tunanin aure a yau, ba fa gobe ba, dan goben ba kyau, kun dai ga Ummi Nuhu, goben ba hanyar ba kyau. A yau dai da za ku shirya aure, ba gobe ba, to sai sun zaɓi miji. Ba sani ko suna ganewa. To amma mai matsalar rudu na wannan tashen da zamanin, za su ga in suka yi aure sun disa rayuwarsu. Kwanan nan kun ga program ɗin wata daga cikin ire-irensu da take cewa ita Ya za a yi ta aure, ta yi wa mutum girki, ta yi wanki, ta yi shara, ta yi waye? Me yake rudarta? Wannan zamanin da yake da ita da tashan da take. Amma na tabbatar yanzu Ummi Nuhu, in ka ce za ka aure ta, har gugar kaushi ta ringa maka a gaba ka. In ka ce ita za ta ringa share ƙofar gida ma, ina jin za ta yadda. Tana kuka tana cewa, kuma babban abin takeici, ta ce ban iya sana'a komai ba sai wannan fim ɗin, kuma yanzu ba a sani. Ta ce kuma ba ni da lafiya, ina da larurar da ina buƙatar a ringa sani dan na ringa samun yadda zan kula da kaina, amma ba za a sa ta ba. Amma abin takeici, abin baƙin ciki, har yanzu take wannan kukan ba kukan nadama ba ne na komawa ga Allah da istighfari da tuba akan kurakuran da aka yi baya. Kuka ne na a tausaya mata a dawo da ita kan dawo. Kuka ne na ya za a yi a ji tausayinta a dawo a ringa yi da ita. Wancan dai layin na jiya wanda isa mata wahalar yau, tana kuka ya za a yi a maida ita kansa. Ka ji ɗamsul basiratu ba? Ba zai gwamnati ya san gane. Layin fajiya shine isa ta kuka yau, amma tana son a maida ita kansa. Kukan da take yi shine a tausaya mata a farin gari da ita, ba kuka ne na da dama da dana sanin abin da aka yi jiyan ba. Mun gani abin da yake faruwa kenan a masana'antar. Za a ga waɗanda aka daina yi da su su fito tana irin wannan kukan nata. Bara akwai ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar, ina jin ma ya zama na biyu ko na uku, shi ma ana ce masa sarki ne, da ya fito mawaƙi ne ba kama suna, shi ma irin wannan kukan nata ya ringe ana cewa depression zai kama shi, ciwon damuwa, ba a yi da shi, an watsar da ya an yi saboda me? Sa'anninsa da suka taso tare duk sun zama yanzu da su, sun yi gidaje, sun sai motoci, sun gina kansu. Shi kuma yanzu ba abin da yake da ga ya ce ya gane can gurin ya rawa ya tsalle tsalle a yi man liƙi, har yanzu bai mekin ya wuce wannan gurin ba. Kuma da da shi da abokansa irin wannan zamanin suka yi, su kuma abokan na yanzu sun zama iyaye, wato a masana'antar sun yi ƙarfi, sun yi kuɗi. Shi kuma har yanzu yana nan tsalle tsallen ana man liƙi a gurin biki. Sai ya dinga kuka. Abin takaici irin kukan Ummi Nuhu, kuka ne na ya za a yi a waiwaye ni a dawo ni ma na ringa yi. Ba wai so kuka yake na nadama i gyara kuskuren jiya ba, so yake ya dawo. Na ga ma kaman ya dawo. Ummi Nuhu, mai da kukan ke koma na nadama da istighfari da tuba. Akwai hanyoyi na mafita da yawa a gurin Allah. Hanyar Allah ba ɗaya bace ba. Akwai halattacciyar hanya da Allah zai share miki hawayenki. Na rantsa da Allah, ko kukan jini zaki ba za ki dawo kan dawo ba. An gama. Yawwa, ko ki ji wannan shawarar da na baki, ko ki ci gaba da kukan, ba za ki taɓa komawa tashe irin na da ba. An gama, kwandam kwandam. Tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ko waɗannan mahaukatan na yanzu, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abin babban rufin asiri shine ki yi aure, ki je ki haifi ƴaƴa, ki tarbiyyante su, ko ki kula da mijinki, ki yi wa mijinki aiki, ki gina gobanki, sai ki yi mamaki. Wannan ita ce kawai babban abin da mace za ta yi mata gata. Muna fito da irin wayannan abubuwan ne saboda bokararru da suke kwaɗaitar da na gidan aure. To na gidan auren sai mu ringa zakulo musu irin wayannan asalin bokararrun, su ga ya ƙarshen su ya ƙare. Eh, yau in kika bokare, ta iya yiwuwa ki irin tashe na Ummi Nuhu ko sama da ita, amma wallahi sai kin yi irin kukanta ko sama da shi, ko ki a media ko ki a ɓoye, amma wallahi sai kin yi. Iya ƙarshen magana kenan. Wanda take sha'awa ga gurin nan. Assalamu alaikum. A kwana biyu dai duk da mun ji Titibiri yayi shiru, ban sani ba ko yana magana media ce ta daina yi da shi dai, ban sani ba, ko kala katan ce ta fara disahewa. Dama ita ka san kaman hayaki take, lokaci zuwa lokaci takan yunƙuro ta sama, amma sai ta dawo gas. To Titibiri duk da ya kwana biyu na ji shiru, baya kira wani ruwan, ko ya daina mangara hadisin ne, ni ban sani ba, ko kuma ɗaliban sun fara gane shi ne dai mun ji shiru, ko kuma media ce yanzu ba ta yi da shi dai, ban sani ba. Amma duk da haka, idan mutum ya zo ya wata ɗaya yana sukar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya daina, mu sai mun shekara muna warware shi ba sa. Dan haka ba dai zaka huta ba, mutsiyaci fito.
Duk da na ga iya neman ɗauki, na san bidiyon sa yayi yawo a social media yana cewa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan Shi'a da mu 'yan Ƙur'aniyun da za mu haɗu akan wannan masu ƙaryar sunnar, wallahi da kayansu ya bushe. Na tabbatar ba kowa ya ji wannan magana ko kar a ce neman shari, wai ɗauki yake nema a zo a haɗu. Ka san ba za ka iya ba dan iska ka fito, ka san ba za ka iya ba, ai ba za ka iya ba. To a nan martani biyu nake so neman dan ka bidiyon yi tsayi. Na farko dai kai titi buri ka sani ba za ka iya haɗa kan wannan ƙungiyoyin guda huɗu lokaci guda ba, domin tana nufin haɗuwar ku su dawo 'yan Kala Kato ko ku koma su ko kowa a dawo ƙungiya ɗaya. Wannan abin kuma ba zai yiwu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda zai yiwu ku haɗu ku zama ƙungiya ɗaya, to ba dan kai kidahumi ba ne ba, da sauƙi kuka yi da mana. Da a ce ina warware shi ba 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Kala Kato, da za su dunkule ta zama abu ɗaya, to ai ni ne raddi an samun min sauƙi. Idan bidiyo huɗu nake wa ƙungiyoyin kowace nata daban, yanzu da'awar ta zama iri ɗaya, in na bidiyo ɗaya kowa na warware shi. To kaga dama ko kula ba ilimi ke kawowa ba, falsafar zance ce, kuma ga yanda ya fara zama da gigi ba, domin in ba da gigi ba wanda zai wannan tunanin. Ai ko na baka ku zama ku hudun, wannan ya soki sunna ta can, wannan ya soki hadisi ta can, wancan ya taɓa martaban ma'aiki ta can. Ai shine kuka bani aiki ni mai yin martani. Amma lokacin da kuka zama kuka dunkule a guri ɗaya, to aiki ni ya zama min mai sauƙi, aiki ya kare, ka zuba gidaje. Akwai karanci a harkarsa. Yau tun da mutumin nan yana cewa, in aka taɓa shi wallahi awakan mutum sai sun kare. Na san ba ƙaramin gidajen kauye ba ne ba, ba ƙaramin gidajen kauye ba ne. Kaji ana magana filaye da gidaje da motoci da filazozi da dukiya ta kirki da manyan daloli a banki. Wacce ake wallahi mutum ya taɓa ƙungiyar nan zai san muna da gata, wallahi awakan ka sun kare. Ga ka ji mahaukacin kauye, wai awakai. Shi ma mutumin kauye ya ɗauka awakai su ne ƙarshen arziki, katan banza kenan. A ka dawo binni akwai arziki ba awakai ba. Mai awakai kuma ai mu a nan abin ni sai awakai ake ana cinyewa, ba shari'a ake yi da su ba. Ba gidaje kawai ba za ka iya ba. To a nan saƙo ne nake so da isarwa da masussuka. Masussuka ya sani sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da mazaje wanda ka sani da wanda baka sani ba. Daga lokacin da kace za ka taɓa ta, a lokacin za ka gane cewa Allah ne yake ba ta kariya, ba ita ke kare kanta ba. Idan ba ku manta ba, farkon zuwan ƙungiyar tasu da musu suka yi tasu na kwanakin nan, sharrin da suka zo su ringa wa mutane, in ka soke sai su ce a da Qur'ani kake faɗa, ka zama munafiki, ka ji faɗi nan ne. Wai na wanda yake so ya ce shi yanzu in ka soke ka soke Qur'ani, ka ji da gigi. To wa za ka yi wa wayo? Ta inda za ku san gidajen ƙauye ne, wayan da tun muna yara muka wuce shi, shi kuma yanzu yake zuwa da shi. Ni kai na da ban kai shekaru ba, irin wannan wayan a fake da guzuma a harbi karsana duk an daɗe. Yanzu mutane sun waye ba gidaje, kana kauye kai baka sani ba. In ka soke shi, in ya tashi maji ta ce duk masu faɗan nan da Qur'ani ka zuba musu ido ko ba su kwana, ka je da Qur'ani muke faɗa, ka ji dinan ne wai mutum ne Qur'ani da kai katan banza muke faɗa. Ba za ka wannan wayan ai an daɗe daga yara ma sun yaba da Allah. Kai ba gidaje ne, baka da wayewa. Ai an gama da wannan wayan. Duk duniya ta san Ahlus sunna kafin a yaye ko ina a ɗalibai, ka je ka gani a islamiyyanmu inda muke koyar da hadisi ba a saukar Qur'ani. To Qur'anin kalan namu daban ko naka daban, duk shine ai. Sannan na biyu, ku kuke cewa muna yin musabaka, musabakar hadisi muke ko ta Qur'ani? Ta Qur'ani muke yi. Ku kuke cewa muna yin tafsirin azumi, tafsirin azumi ba tafsirin Qur'ani ba ne. Ahli sunna ai Qur'ani suke wa shidima. Kullun hadisan nan ma abin da muke cewa Qur'ani kadai ya isa ibada, amma ba za ka iya fahimtar Qur'ani ba sai ka ɗauki bayanan Qur'anin a cikin hadisi. Ba ma zuwa mu karanta Fatiha da hadisi a cikin sallah, amma Qur'ani ne yake nuna mana cewa Hadisi ne yake nuna mana cewa in mun zo sallar a cikin alƙur'anin, in mun yi kabbara a cikin alƙur'anin, ba kul huwallahu za mu fara karanta saboda tana da girman tauhidi ba, Fatiha za mu fara karantawa. Kaga yanzu Qur'anin ba wani abu ya tura ba, Qur'anin da ya tura, dan Fatiha ba ta cikin Qur'ani. Qur'anin, hadisin cikin Qur'anin ya tura mu, i koya mana tsarin da za mu bi. Kuma hatta dan Kala Kato in ya kabbara ya yadda ba zai fara yin kul huwallahu sannan Fatiha ta biyo baya ba. Kan ma ku ce a ita Fatiha ta zama dole, to ta zama dole, ta zama dole kuma ita ce a farko dole. Uwan naki sai ya ba hadisi wannan da kuma mutane sun gane. In duk zai kawo maka wani dalili, ba zai iya taba maka wannan ba. Dan an taba buga man waya jin kunne na, aka ce zan kan dole sai na karanta Fatiha, yayi ta zagaye zagaye, ya hada gumi. Ku dawo ga bidiyon har gogewa da an ya hada gumi. Ce eh, sai ringa na za ka karanta, aka ce a dole sai na karanta Fatiha. In ya ce dole sai an karanta Fatiha, ba inda Qur'ani ce a sallah dole an karanta Fatiha, dan Qur'ani ce fa qara umma ta yasa min al-Qur'an, ka karanta duk abin da ya sauwaka. To amma in ya ce kuma ba dole sai an karanta Fatiha ba, a nan mabiyanta za su watse. Shi da ma mahaukaci ne, ba da wayo. Wata suka na ji ka shiru kwana biyu, ko ba za ka iya ba. In kai ma kana buƙatar data, kai magana. Na ji kana cewa wai a wanda aka ji shiru kwana biyu a samar data. Idan data ka ta yi sanyi, na yi wa Allah alƙawari ka turo a sama data. In ma kyamaraman ɗinka baya nan ya tafi neman abinci, ya turo a kawun a samar na abinci, zai ɗauke ka bidiyo. Ko telan ka ne bai ba babban rigar ba, ba gidajen katon mahaukaci, ka fito kwana biyu ba ma jinka. Dama mun san Kala Kato ba inda ta yanzu kuna ina mata suka yanke, har ya bata fa, har ya bata. Assalamu alaikum.